بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki, muna kuma yabo gare shi da ya nufe mu da sake haɗuwa bayan yankewa mai ɗan tsawo a wannan zama namu mai albarka, a wannan masallaci mai albarka mai tarihi, babban masallacin birnin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yini na Litinin 18 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1443 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 25 ga watan 10 a shekara ta 2021 a lissafin miladiya. A cikin ikon Allah yau za mu ɗora inda muka tsaya a tattaunawarmu akan tarihin sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da masu inkarinta da kuma shubuhohinsu da mai da martani akan waɗannan irin shubuhohi nasu. Wannan kuma shine zamanmu na 42. A zama na 41 mun tsaya a ba da amsa akan wasu tambayoyi waɗanda suke da alaƙa da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Safiyata bintu Huyay ibn Akhtab, Ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Waɗannan tambayoyi guda bakwai ba mu buƙatar sai mun sake nanata su, tunda har mun yi ɗaya mun karanta amsa a kai. A na biyu muka tsaya kuma mun fara magana a kai shi ma shine shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Safiya ne ya aure ta bayan an riga an kama ta cikin ribatattun yaƙi, ko kuwa sai da ta je hannun Dihiyatul Kalbi sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓe ta daga hannunsa? Kuma dai mun fara wannan bayanin cewa malamai wajen fahimtar wannan ko ba da amsa akan wannan tambaya sun kalli abin ta fuskoki guda uku gwargwadon riwayoyi da suka zo akan haka. Ina jin ba sai na koma baya ba saboda daɗewar lokaci, la'alla a ce sai an sake waiwayo na bayan. In mutum ya koma ya ji abin da muka tattauna a bayan, tun da duk abubuwan suna nan a ajiye a sautinsu, insha Allah mutum yana da damar ya koma ya ji. Amma dama tambayar ita ce, su waɗanda suke sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wannan ya fi ƙarfi wajen shubuhohin masu shi'a da makamantansu waɗanda suke sukan hadithan, duk da zancenmu akan mustashriquna ne, to amma kasancewar sun taɓo wannan magana daga cikin masoka da suka samu, ko in ce suka yi amfani da ita a matsayin wurin suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su wato mustashriquna kafirai, su kuma waɗanda ba su ɗin ba daga cikin musulmi ko in ce shi'a suka ɗauki wannan abu su kuma wajen yaƙinsu da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya dame su dama shine suna cewa riwayoyin nan sun zo da ittirabi. Wani gurin a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Safiya ne daga cikin da lokacin da aka tara ribatattun yaƙi, wai daga ganin ta kyakkyawa kawai sai ɗauke ta.
Wasu kuma su ce a'a, tana hannun Dihiyatul Kalbi, ɗaya daga cikin sahabbai, sai da ta je cikin rabansa a rabon da aka yi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ba shi labarinta ya ce a dawo a karɓo masa ita. To wanne ne ya faru a cikin wannan, kuma me abin suka a cikin wannan duka maganganu guda biyu? Shine muka fara zancen cewa akwai ittijahi guda nawa? Guda uku. Na farko, in ba ku manta ba, akwai riwayoyi da in ka kalle su suna nuna kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke ta ne ra'asan, tun daga aka kawo aka tara su ribatattun yaƙi, kawai ya duba a ciki ya ɗauke ta. To kuma mun karanta waɗannan riwayoyi, in ba ku manta ba, a zamanmu na ƙarshe, har da tsawonsu, da riwayar Imam Ahmad bin Hanbal na ƙissar Hajjaj ibn Ilat, ko da neman izini da ya gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taho a Makka ya haɗu da Abbas. Ai ba ku manta wannan ƙissar ba, ko kun manta? Kun manta. Hajjaj ibn Ilat da ya ce zai zo Makka, yana neman izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan duk abin da ya faɗa ba shi da laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce eh, je ka. To kuma da ya zo ɗin ya ce ne yana da dukiya a Makka, yana tsoron ta zo ta zama ganima a ribace ta, bari ya saci jiki ya zo Makka. To da ya zo Makkan, har ya ce wa iyalinsa ta tattara masa duk abin da ke tare da ita na dukiya. Ai bai kamata ku manta ba, shine zaman mu na ƙarshe. Yawwa. Da kuma abin da ya gaya wa Abbas, ya ɓoye maganar abin da ya faru a Khaibar, sai ya gaya wa iya Abbas, har matarsa bai gaya mata ba cewa ai ga abin da ya auku. Da ya zo gaya wa Abbas ɗin shine radiyallahu ta'ala anhuma, da ya zo gaya masa shine yake ce masa ai ga abin da ya faru a Khaibar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Khaibara, ya ci nasara, Allah ya buɗe masa Khaibara, har ya ɗauki Safiya bintu Huyayyin, 'yar sarkin Yahudawa, ya ɗauke ta a matsayin matarsa. Kaga wannan labari yana ba da shi ne a dunkule, don haka ba niyyarsa ya ba da wato daki-ɗakin labarin yadda komai ya faru ba. Tunda ku a dunkule ne, to sai mai fahimta ya fahimci cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke ta ne kawai daga cikin ribatattun, yana ganin ta ya ɗauke, ko shine abin da za a fahimta. To wani shine ittijahi na farko, kamar yadda muka ambata cewa da Hajjaj bin Ilat ya zo yake ba da labari cewa qad iftataha Khaybar, ko anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad iftataha Khaybar wa ghanima amwalahum wa jarat sihamu Allah azza wa jalla fi amwalihim wastafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Safiyata bint Huyayy. Shikenan abin da ya faɗa. To wanda ya saurari wannan ko ya kalli wannan riwaya zai ɗauka ai kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle ta ne a cikin ribatattun yaƙi ya ɗauke ta, alhali ba haka detail ɗin yake ba. Za mu zo mu ji. To wannan shine ittijahin farko. Ina jin shi muka gama magana akai, za mu je ittijahi na biyu ko sai lokaci ya ƙare. To insha Allah yanzu za mu ji menene ittijahi na biyu ɗin. Ittijahi na biyu, mahanga ta biyu, shine ma'anar ittijahi da yadda za a kalli waɗannan riwayoyi. Abu na biyu, riwayoyi da suke nuna annan Nabi sallallahu alaihi wasallama akhadhaha min Dihiyata, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki Safiya ne daga hannun Dihiyatul Kalbi. Kun san Dihiya ai, ɗaya ne daga cikin sahabbai wanda ya zo a wata riwayan cewa shine wanda ya kama da Isa ibn Maryam, yana kama da shi wajen halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ke ba da labari, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Dihiyatul Kalbi. To da aka zo wannan yaƙi ga abin da ya faru, mun ambata a baya ko. To ittijahin nan na biyu shine cewa sai da ta je hannunsa sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka bashi labarin wace ce ita, 'yar sarkin su ce Yahudawan, kuma sannan tana da daraja da kima, bata dace da kowa ba sai mai daraja da kima, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ce a kawo masa ita, shine ya yanta ta kuma ya aure ta. Bayan ta auku cikin rabansa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wasu bayi adadi, wasu su ce guda bakwai, Bayi guda bakwai ya bashi ya karɓe ta. Kun ga ai saboda darajarta. To wannan shine ittijahi na biyu, abinda za a fahimta daga wannan riwayoyi idan mutum ya kalle su. Wannan shine abinda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi ma daga Anas, cewa Anas yana cewa wa kana fi sabi Safiya, a cikin wannan ribatattun yaƙi akwai Safiyatu bintu Huyayyin, fasarat ila Dihiyatil Kalbi, Dihiyatul Kalbi ta kasance a cikin rabon Dihiya al-Kalbi. Thumma sarat ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai daga baya ta komo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faj'ala itqaha sadaqaha, sai ya sanya wato yanta ta da yi shine sadakinta. Shi ma wannan da tattaunawar malamai akan me ake nufi da itqaha sadaqaha. Shin ana nufin yancin shine sadakin ko kuwa ƙimar yancin ne sadakin? Duk sai da malamai suka tattauna akan wannan. Wannan ba za mu shiga cikinsa ba. Ya sanya yanta ta ɗin shine sadakinta. A wata riwayar ta Muslim shi ma daga Anas cewa waqa'at fi sahmi Dihiyata jariyatun jamilatun, a cikin rabon da aka raba aka baiwa Dihiya rabansa na ribatattun yaƙi, akwai wata kyakkyawar baiwa ta auka cikin rabon Dihiya. Fashtaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sab'ati ar'usin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saye ta da kawuna bakwai, ma'ana bayi bakwai, ya ba da bayi bakwai aka bashi ita. Kun ga nan an yi zancen mai shira'i, an yi zancen saye. Thumma dafa'aha ila Ummi Sulaimin, sannan sai miƙa ta zuwa hannun Ummu Sulaimin, tusanni'uha lahu, ta kintsa masa ita, ta jira. Ma'ana za mu zo mu ji kuma a tambaya ta uku me ake nufi da wannan ta kintsa masa ita, don duk yana cikin shubuhohin da 'yan shi'an suka kama sukan Anas da sukan wato hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan kissa. Na ambata mana dai wancan karan cewa kada mu damu da lokacin da wannan abu zai ɗauke mu, muhimmancinsa shine yake da buƙatar a kalla. A wata riwayar ta Muslim ita ma daga Anas ya ce sarat Safiyatu lidihiyata fi maqsamihi, Safiya tana cikin rabon Dihiya alkalbi, a cikin rabansa. Wa ja'alu yamdahunaha inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutane suka riƙa yaba mata, ana yaba kyanta da asalinta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulun, suna cewa ma ra'ayna fi sabi mithlaha, duk cikin ribatattun yaƙin nan ba mu ga wadda ta kai ta ba wajen wato kyau da daraja da sauransu. Suke faɗin wannan. Ƙala sai ya ce fa ba'atha ila Dihiyata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wurin Dihiya, fa a'tahu biha ma arada, sai ya bashi duk abin da yake buƙata a madadinta. Kun ga kamar wancan rayuka bakwai ɗin kenan ko da aka ambata. A wannan ruwan sai aka faɗi abin mujmalan cewa ya bashi wani abu ya karɓe ta. A dunkule dai kun ga me wannan ittijahin yake nunawa. Fahimtar wannan gungun hadisan ba yana nuna da aka tara ribatattun yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauke ta ba, kamar ittijahin farko ko sai da ta je cikin rabon Dihiyatul Kalbi sannan aka yaba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarinta, aka bashi labarinta ya ji kuma da matsayinta, sai ya ce aje a kawo ta. An fahimci wannan ittijahi? So nake in tabbatar kuna ganewa, kar mu ɓata lokaci. Yawwa. To ittijahi na uku, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wahabaha Dihiyata qabla al-qisma thumma akhadhaha minhu. Akwai riwayoyi kuma da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama farkon abin da ya fara yi shine, zan karanta mana riwayar Dihiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan kuyanga a matsayinta na kuyanga a wancan lokaci, Safiya, ya miƙa ta ga Dihiya shi da kansa. Sannan daga baya da aka bashi labarin wace ce ita, sai ce a dawo da ita.
Kun fahimci bambancin? Me bambancin wannan da na biyu? Na biyu an yi rabo, ta fada cikin rabon Dihiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ji labari aka kawo ta. Wannan kuma annabin ne sallallahu alaihi wasallam wahabaha, ya ba da ita kyauta ga shi wa Dihiyatul Kalbi. Daga baya da aka gaya masa wace ce ita, ya ce a dawo da ita, bata cancanci Dihiya ba, ta cancanci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Yawwa. To wannan shine ittijahi na uku din. Yadullu alaihi ma warada fi sahihaini an Anas, ya zo a Bukhari da Muslim daga hadithin Anas fi ghazwati Khaybar, a wannan yaƙi dai ne Khaybar. Anas yana cewa fa asabnaha unwatan, muka ci Khaybar da yaƙi, shine unwa, ma'ana ba silman ba. Silman shine a yi sulhu ko sulhan ko a ce zaman lafiya su gudu ko makamancin wannan, ko a yi tattaunawa ta zaman lafiya. Unwatan kuma da ƙarfi, ma'ana sai da aka yi yaƙi. To shine wannan. Anas yake ba da labarin me ya faru a Khaibar. Fajumi'a sabiyu, sai aka tattara ribatattun yaƙi. Faja'a Dihiyatu alkalbi, sai Dihiyatul Kalbi, sahabin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, sai ya zo. Faƙala, sai ya ce, ya nabiyallah, a'tini jariyatan min as-sabi, ina so ka bani kuyanga ɗaya daga cikin kuyangun nan da aka kama a matsayin ribatattun yaƙi. Ƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, idhhab fa khudh jariyatan, je ka ka ɗauki jariya. Kaga wannan ba ayyananniya ce ma aka ɗauka aka bashi ba, ko yadda riwaya take nunawa, sai aka ce je ka ɗauka, tun daga sunan azube lokacin an kama su. Fa akhadha Safiyata binta Huyayy, to sai shi Dihiya ya ɗauki Safiya bintu Huyayy. Fa ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo daban, ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, a ataita Dihiyata Safiyata binta Huyayyi, da kanka ka ɗauki Safiya bintu Huyayyin ka baiwa Dihiya. Shine ma'anan a'taita. Kun san fi'ilin a'ta ya ta'adda li maf'ulaini ko? Shine a'taita Dihiyata Safiyata. Fa'ilin shine ta'un ta khitabi. A'taita anta ya Rasulullah sayyidata Quraiza wan Nadir, gashi ko ita ce shugabar Banu Quraiza da kuma Banu Nadir daga Yahudawa. La tasluhu illa laka, mu a fahimtar mu, a ganin mu, bata dace da kowa ba sai kai, tunda yar babban gida ce, babu wanda ya cancanta ya same ta sai kai. Kun ganin duk zancen na daraja ne, ba zancen wani abu ake ba, ko? Yau ba wanda bai san waye manzon Allah sallallahu ko bai san darajarsa ba shine zai yi karatu irin karatun yan zamanin yanzu ya ce harka ce kawai ta sha'awa, ko irin lamarin masu mulki suna neman kyawawan mata da makamancin wannan. Wannan ba wannan ne zancen ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka yi masa wannan tunanin ba. Yace la tasluhu illa laka. Kun ga shi ma ai ta'alilin da ya kawo, ta'alilin ai ba zancen jamal ya kawo ba, shi wannan bawan Allah da ya zo ba zancen kyau ba, cewa ita ce sayyidatu Quraizata wan Nadir, domin yar shugaban Banu Quraiza ce da kuma Banu Nadir daga cikin wato Yahudawa. La tasluhu illa laka. Qala, sai ce ud'uhu biha, ku kira shi da ita. Faja'a biha, sai ya zo da ita. Wannan duk shine muka faɗa a baya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan ya kawo ta, aka bashi wani adadi na bayi a madadinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta, ce zai yanta ta ya aure ta. Shine ta shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan Allah in kana karanta hadisai kawai ka karanta wannan, me abin suka in ba dan waɗannan mutanen sun ɗauko wannan sukan ba? Me abin suka nan? Yanzu akwai wani abin kyama a nan? Musamman in ka san a wancan zamanin irin abin da ake yi kenan. A wancan zamanin in ka ga waɗanda ba musulmi ba ma abin da suke wa ribatattun yaƙinsu, wasu ma fa tsirara ake zuwa musu da su.
Kuma su tara, a ce wani sarki a tara masa dubbai gaba ɗaya, an raba su da mazajensu, an raba su da kowa nasu. Ko tunda ana ɗauka sai a lokacin a shari'ance, shari'a da ta zo dama kun ga ba doka ta sa aka hana maganar bauta ɗin nan ta bayi ba. A hankali a hankali abin ya zo ya ƙare, har ya zama cewa musulmi ana kwaɗaitar da su su riƙa 'yanta bayi. Daka in ka kalli abin a zamanin yanzu, zamaninka na demokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam da menene, to sai ka ga wannan abun kamar ƙasƙanta ɗan adam ne, ko ba haka ba? Amma wannan shine abin da yake obtaining a wancan lokaci. Haka ko ina ake yi, da musulmin da ba musulmin ba, bal musulmin sun fi wanda ba musulmi ba rahama, musamman ƙarƙashin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar da muka sani, in an bi ta sauran al'ummomi, ba dan chata da aka yi na United Nations aka zo aka hana bauta ɗin ba, ai su wanda ba musulmin ba har zuwa wannan lokacin akwai bayin a hannunsu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga zuwansa aka riƙa buɗe ƙofofi na a yanta bawa, a yanta bawa. In kafara ta same ka sai a ce me? Yanta bawa. Ko in kai rantsuwa a ce yanta bawa, in kai kaza a ce yanta bawa. Saboda me? So ake a buɗe ƙofofin da ƴan wato ƴan uwa musulmi baki ɗaya duk kowa zai zama ɗa ba bawa ba. An fahimci wannan abu? Yawwa. Da haka karkai wa wannan irin hadisan karatu irin na wannan zamanin a naku. Allah kyauta. To wannan riwayar al-Imam Shaukani yana cewa la'alla kamar na ambata mana wannan, kamar wannan riwayar ita ce ta hada duk waɗannan riwayoyin. Abin da ya faru a nan shi za ka ɗauka shi ne ainihin abin da ya auku. Wanda ya ba da fassarar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta daga sabiyu, to abin da yake nufi bayan an yi waɗannan abubuwa. Kun gane? Ma'ana ittijahin farko kamar hadisin Hajjaj ibn Ilat, a dunkule ya faɗi labarinsa, amma abin nufi bayan an yi kaza da kaza da kaza ta je hannun Dihiya kuma ta dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda shi babban abin da yake bada labari a lokacin, yar babban gida, yar shugaban Yahudawa Huyayy ibn Akhtab, yau tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi babban point ɗinsa kenan a labarinsa. Don haka ba zancen bayanin yadda aka yi matakin da aka yi har ta zo ɗin ba. Kun gane? Don haka in ya zo a itilaƙin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama istafaha kaza da kaza, to abin da zaka fahimta bayan an yi wannan abu. Haka nan ittijahi na biyu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da ita sannan ya karɓa, ko kuma in ce kai an ba shi labarin ta ya karɓe ta ya saye ta daga hannun Dihiya. Duk wannan shi ma abin da zaka fahimta dai shine wannan na ƙarshen ya zo ya ce a bashi, sai aka ce ya je ya ɗauka. Da ya ɗauka ɗin sai aka zo a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin, ai daga cikin wanda ya ɗauka ita ce wance yar uwa ne, kuma ga matsayinta, kai tafi dacewa da kai, sai ce to a dawo da ita. Aka dawo da ita, ya ɗauke ta. Don haka wannan shine kawai abin da ya faru. In iya wannan ne abin da ya faru, don Allah me abin suka a ciki? Babu wani abin suka a cikinsa. To amma shi mai son suka, kamar da ake cewa wai ko mai hassadar ka ko mai ƙinka, in ka faɗa ruwa ma sai ka tayar masa ƙura, ko ba haka Bahaushe ke cewa ba? To ballantana kuma abin da ya shafi mai sukan musulunci ido buɗe, zan ce ba zan ce ido rufe ba, wato hankalinsa a tashe yake neman abin da zai ce musulunci bai daidai ba. Za mu zo mu yi ƙarin bayani akan wannan insha Allah. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru a nan shine istafaha li nafsihi ba'da an akhadhaha min Dihiyata hina waqa'at fi sahmihi, ay fi nasibihi, lamma ja'a mutaliban bimra'atin min as-sabi. Yayin da yazo yana neman a bashi mace daga cikin kamammun yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka ɗauka. Da ya ɗauka, fasamaha lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam bi akhdhi ihdahunna duna tahdidin, ba tare da ya ce masa waccan zaka ɗauka ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tantinsa, an zo an ce masa kaza ne, ya ce je ka ɗauka. Da ya je ɗauka, sai wani ya zo ba shi labari, ba zuwa ya tsaya kansu yake ta kallon su ba. Da aka ba shi labarin cewa ai ko wance ya ɗauka, wancan nan kuma kai tafi cancanta da kai, shine ce a zo tare da shi da ita. Suka zo kuma ya ce to ga musanyi, a baka wannan ka kawo waccan, kuma aka yi hakan, shi kuma ya amince ya ba da ita ba da ƙarfi ba. Fakhtara Dihiyatu ajmalahunna wa kanat as-sayyidatu Safiya. Ya zaɓi mafi kyau, to kuma mafi kyan nan sai ya zama ita ce wancan Ita Safiya, shi Dihiya abin da ya ɗauka kenan. Walam makhtaraha sarat fi sahmihi. Fa'urida an ko fa'arada ala dhalika ba'd as-sahaba, ko fa'tarada ala dhalika ba'd as-sahaba, sai wasu daga cikin sahabbai suka yi itiradi, suka ce a'a, Dihiya, kowa ya ga wannan shi ma yana santa, don haka ba wanda wannan ya cancanta da ita sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a raba gardama, don haka kai ma ka dawo da ita. Shine aka zo a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka raba wannan gardama. To masu wayoyin nan, da Allah a taimaka mana ne, masu caji ne ko mu ƙyale su. Qala al-hafiz ibn Hajar, mu dawo, mu dawo. Qala al-hafiz ibn Hajar rahimahullah, al-hafiz ibn Hajar rahimahullah ta'ala yana cewa fal aula fi tariqil jam'i, abinda ya fi cancanta don mu haɗa waɗannan riwayoyi gaba ɗaya, ittijahin nan na ɗaya da na biyu da na ukun, duk a tattara su su ba da ma'ana guda. Kuma wannan dama shine abin da malamai suke yi, shine annal murada bi sahmihi huna, cewa abin da ake nufi da rabansa, abin da ake nufi shine nasibuhu alladhi ikhtarahu li nafsihi, rabansa da ya zabar wa kansa lokacin da ya zo nema aka ce je ka ɗauka, shine abin da ake nufi, ba ana nufin ba'dal qisma ba. Wa dhalika annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yu'tiyahu jariyatan, domin kuwa ya roƙi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya bashi jariya, fa adhina lahu an ya'khudha jariyatan, sai bashi izini ya ce je ka ɗauka. Dan yana cikin tambayoyin da wasu suka yi, ah to ya za a bashi tun kafin a yi rabo? Shine malamai suka tattauna, ya halatta ai haka min babit tamfili. Akwai abin da ake ce ma tamfil, ko ya zama daga cikin khumusul khumus, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka ɗauka daga cikin khumusi na yau, a babin hiba. Duk ya halatta ai wannan tun kafin ai rabo. An fahimci wannan? Yauwa. To duk malamai sai da suka tattauna wannan abu duka saboda a ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar a fahimci wani mummunan abu kamar da waɗannan mutanen suka fahimta daga waɗannan hadisan da babu wannan irin zancen a ciki. Shine fa akhadha Safiya, inji Ibnu Hajar, falamma qila lin nabi sallallahu alaihi wasallama innaha bintu malikin min mulukihim, yayin da aka biyo Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin cewa ai yar wani sarki ne daga cikin sarakunan su, zahara lahu annaha laysat mimman tuhabu lidahiyata ko lidihiyata, sai ya bayyana gare shi cewa lallai ba ta cikin wannan da suka cancanta a baiwa Dihiya Alkalbi, likafrati man kana fi sahabati mithla Dihiya wa fawqahu, saboda yawan waɗanda suke a cikin sahabbai akwai waɗanda daidai da Dihiyatul Kalbi a matsayi, wa fawqahu akwai wanda suka fi shi ma. An gane? Tunda a cikin sahabbai akwai wanda suke daidai da shi da wanda suka fi shi. Wa qillatu man kana fi sabi mithla Safiya fi nafasatiha, kuma a cikin su akwai ƙarancin waɗanda suke masu daraja irin tata ta 'yar babban gida. An gane? Yawwa, ta wannan ɓangaren kawai. Falau khassahu biha la amkana taghayyuru khatiri ba'dihim, inda ya keɓance shi da ita ya ce je ka ɗauke ta, to da wasu daga cikinsu sun ce a me yake da shi ne da ya fi mu da za a ce a bashi 'yar sarkin, bayan kuwa dukkan mu ma ba 'yan sarakunan ba ne. In haka ne ya dawo da ita tun da 'yar sarki ce, mu ma a bai wanda ya fi kowa a cikin mu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai na ji simply dai in ka kalli wannan abu ba wani abin rikici ba ne, musamman ka sa shi a context ɗin abin da yake gudana a wancan zamani. Yawwa, kuma wannan in ma za ka yi kallo ne irin na wanda yake rayuwa a wannan zamanin, ba wai kallo na matsayinka dama na musulmi ba. In na matsayinka na musulmi ne dama duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama baka tambayar komai a kansa, ko baka ba ne? Yawwa, muna wannan zancen ne dama dan mai hankali wanda hankalin kawai yake amfani da shi ba ganin girman manzon Allah yake ba sallallahu alaihi wasallama, to ko ta wannan gefen ba zai samu masoka ya soki manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma mu dama ana ba mu labari alal ra'si wal ain, kawai mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya daidai ne, shikenan magana ta kare. Yawwa, to shine dai Ibn Hajar a Fathul Bari juz'i na 8 shafi na 246 ya faɗi wannan. Mun yi zancen Wani iskalin na abin da ya shafi a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi ita ne kafin rabo ko bayan rabo, ko na faɗi wannan, ko cewa zai zama min babi tamfili, shine suke faɗi kamar yadda Al-Khattabi yake cewa as-safiyu ma yastafihi al-imam. In an ce safi, shine abinda shugaba ke zaɓa an ardil ganimati, daga ƙasar da aka ci gani aka samo ganima. Shugaba yana da dama a shar'ance. Shugaba nan ba ana nufin wai kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi zatihi ba, duk shugaba a kowane zamani in aka yi gani aka samo ganima zai iya cewa kaza nawa ne, shikenan, ba rikici kuma akai. Kun ga wanda ba manzon Allah ba sallallahu an halatta masa wannan, to na me kuma za a zo ana rikici in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dawo da kaza a bashi? An fahimci abu? Yawwa. To shine sai wasu malamai suke faɗi, Al-Khattabi yake faɗin wannan, sai yake cewa an yi wannan, yana yin wannan ne qabla an yuqsima, kafin ai rabo, min abdin, ko ya ɗauki wani bawa saboda girman jikinsa misali, zai iya masa wani aiki na musamman, ya ce kai wancan ku kawo min, zai dace da min aiki kaza. Ya halatta shugaba ya wannan abu. Yawwa. Ko kuma wata jariya, wata baiwa daga cikin bayin, ya ce wancan ku kawo min ita. Au farasin, ko wani doki ya gan shi kyakkyawa ya ce a kawo wannan. Au saifin, ko wani takobi ya gan shi ya fita daban. Duk Al-Khattabi ya faɗo ne, ce ya halatta ga shugaban yaƙi yayi wannan tun asali ma. To kun ga ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw ghairiha, wa kana makhsusan bidhalika ma al khumus, ana keɓance shi tare da khumusi. In an zo rabon khumusi sai a sa kimar wancan abun a ciki, sai a ce shikenan an haɗa masa da wannan. Wannan dama zaɓarsa kafin a raba ɗin shi ake nufi da istifa'i, ya zaɓa daga Mustafa, istafa. Shi yasa Safiya, kun ga sunanta dama Safiya, kuma Safiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu istafaha. An fahimci abun? Yawwa. Shine suke cewa yumkinu an yakuna adhina lahu akhdh al-jariya ala sabili tamfili. Shine na faɗa mana ɗansu, ya halatta a ce a babin tamfili ne. Tamfili shine a yi ƙari daga naflu. In shi yasa Suratul Anfali, Anfal jam'in nafil ne dama. Idan an yi yaƙi an yi rabon ganima, ya halatta kuma shugaba ya ce a kira wasu saboda ƙoƙari da suka yi a yaƙin, sai a ce ga ƙari. To nan ƙarin shi ake ce ma annafil. To bab tamfil shine a bawa mutum wannan ƙari ɗin. Duk ya halatta a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama za a iya bada fassarar abin da ya yi wa Dihyatul Kalbi a wannan babi. Wannan duk malamai suna faɗa ne saboda dai masu sukan in suka ji irin wannan sace eh to shikenan. Amma in ba haka ba, in dai an ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama yayi abu, to ko da ba haka shari'ar take ba, daga ran da yayi shikenan shari'ar ta canza ta zama haka. Ko ba haka bane? Yawwa. Abu na uku, wannan ita ce tambaya ta uku. Yanzu mun yi tambayoyi nawa? Biyu. Ta uku, hal dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bis-sayyida Safiya radiyallahu anha qabla istibra'iha? Wannan ita ce tambayar da shi malamin shi a musamman Ja'far As-Subhani da shi da waɗanda suka ɗauko daga wurinsa suka yi ta terere akan wannan. Ai in an bi wannan riwayar ta Anas, dama ana so a soki Anas kuma a soki hadithan. Kun ga Anas yana nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tare da ita akan hanya tun kafin ma ta gama idda, tun kafin ta gama idda, kafin ta istibra'i, Annabi sallallahu alaihi wasallama har yi kaza yi kaza yi kaza. Subhanallah. To haka shi Ja'far Subhani da shi da waɗanda suke bin ra'ayi irin nasa da kuma mustashriqun, su ma duk sun ambaci wannan, cewa wannan littattafai namu na hadithai da tarihi sun ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi dukhuli da Safiya radiyallahu ta'ala anha tun kafin ta yi idda ko ta gama iddata, wato tun kafin ya yi aiki da tabbatar da cewa ba ta da ciki. Shine ma'anar wannan istibra'i. Shi ga abin da ma Subhani yake cewa, Ja'far Subhani malamin shi a kuji zancensa, wai yana cewa innal fiqh al-islami Yusarrihu bi anna safayal ghanaim lin nabi sallallahu alaihi wasallam wal khalifati ba'dahu, cewa fiqhun musulunci yana bayyana wa ƙuru-ƙuru cewa abinda shugaba ya zaɓa na ganima na annabi ne da kuma shugaba da ya zo bayansa. Walakin la yasluhu li muslimin ad-dukhulu bil amati al-masbiyyati illa ba'da istibra'i rahimiha. Amma ai bai halatta ba ga mutum musulmi yayi dukhuli da mata ribatacciyar yaƙi da ya same ta a wurin yaƙi sai ya tabbatar da cewa ta yi jini guda ba ta da ciki. Fa kaifa bana biha annabi sallallahu alaihi wasallama fi tariqi qabla al-istibra'i? Kuji ya aka yi tara da ita kuma akan hanya kafin ta yi istibra'i. Ala kiltar riwayataini, wai in ma an bi duka riwayoyin guda biyu, wasu riwayoyi guda biyu ya zaɓa wanda babu nassin maganar cewa ta yi istibra'in a ciki, sai ya zaɓo su saboda su yake so ya amfani da su ya nuna su kan, kuma akwai nassoshin ƙuru-ƙuru da suka bayyana cewa ta yi istibra'i ɗin, amma su ba haka suke so ba. Yanzu idan kana sauraron sa ko ka karanta littafinsa, me za ka ce? Sai a ce kai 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 kai, dama haka Anas ya ruwaito, dama haka Bukhari ya ruwaito, ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ai kaza da kaza kafin kaza. Sai ka ji wani abu a zuciyarka, sai ka rasa inda za ka ɗora laifin, sai ka tafi Bukhari ka zage shi, sai ka tafi Muslim ka zage shi, ko kuma ka tsallake ka tafi Anas. Yadda dama su masu Shi'a abin da suke sha'awar a samu kenan, a zagi sahabbai, a daina amfani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cikin waɗannan littattafai na musulunci. An fahimci wannan? Amsa anan ita ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yadkhul bi Safiyata radiyallahu anha qabla istibra'i rahimiha. Wannan zancen kwata-kwata ba haka bane. Bai kusance ta kafin ta yi istibra'i ba, bal al'aksu tamaman, sun kuyan haka shine ya auku. Tabbace sai da ta yi istibra'i ya tabbatar ta hallat, kamar da za mu zo mu ji daga cikin riwayar, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kusance ta. Wa dhalika li anna Safiyata, saboda ita Safiya radiyallahu anha, waqtaha, a lokacin da wannan abu ya faru, kanat masbiyatan, ta kasance ribatacciyar yaƙi ne. Wa iddatul masbiyati takhtalifu an ghairiha, mun san kuma iddar wadda aka ribace ta a yaƙi ta saba da wata matar wadda ba ita ba. Li'annaha in kanat hamilan, domin ko in aka samu mace wadda take ribatacciya in mai ciki ce, fa iddatuha bi wad'il hamli, iddata tana karewa ne idan ta haihu. Wa in kanat ha'ilan, in ko ba mai ciki ba ce, shine ake ce ma ha'ilan, ba mai ciki ba, ai ghaira hamilin, to tastabri'u bi haidatin wahidatin, abinda yake shari'a shine za ta yi jini ɗaya, haila ɗaya, shikenan shine ta zama ta fita. Wa Safiyatu radiyallahu ta'ala anha waqtaha lam takun hamilan, Safiya kuma ba ta da ciki a lokacin nan. Fakanat iddatuha al-istibra bi haidatin, don haka iddata ita ce ta yi jini ɗaya, in ta jini ɗayan nan shikenan ta fita daga idda. Wal iddatu huna min qabilil majaz, kamar da malamai suke cewa ana nufin dan an ce lafazin idda kada mutum ya ɗauko idda yadda ake nufi mai tsarki nawa uku, to ba ita ake nufi ba yau, domin mace ba ta idda daga miji kafiri, an gane, istibra'i take yi kuma a wannan hali in dai kafiri ne ta fito daga hannunsa ta dawo hannun musulmi, to istibra'i ake yi, ba zancen idda. Don haka an yi amfani da lafazin idda ne a nan saboda shi aka saba amfani da shi, amma abin nufi istibra'i ake nufi. An fahimci abin insha Allah. Yawwa. Amma bi khususi Safiya, dangane da Safiya menene ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tara da ita ba, bai yi dukhuli da ita ba, hatta stabra'at rahimuha bi haidati, har sai da ya tabbata ba komai a cikinta, sai da ta yi haila, ta yi istibra'i. Au ko kuma a lafazin da ya zo hatta hallat, wannan shine lafazin da ya zo.
Kuma su masu karanta wannan su soki hadithan nan sun karanta wannan hadithan, akwai lafazin hallat a ciki. Walin mastafaha yau qala Ibn Kathir, Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yana cewa wallan mastafaha, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Safiya a matsayin matarsa, wato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wasarat fi hauzatihi, ta zama tana cikin hauzinsa, wa mulkihi, ya mallake ta. Ya ci gaba kuma ya ce wa bana biha ba'da istibra'iha wa hilliha, inji Ibn Kathir. Yace yayi dukhuli da ita ne bayan tsarkinta, bayan ta yi haila ta yi tsarki, shine hilliha abin da ya zo. Wa qala adh-Dhahabi, Ibn Kathir ya faɗi wannan a cikin Asiratun Nabawiyya, juz'insa na 3, shafi na 371. Al-Imam adh-Dhahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 3, shafi na 485, shi mana cewa thumma inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam lamma tahurat, kun gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamma tahurat, yayin da ta yi tsarki ita Safiya, tazawwajaha, sai ya aure ta, wa ja'ala itqaha sadaqaha, ya sanya kuma ‘yanta ta ɗin shine sadakinta. Ka duba Siyar A'lam an-Nubala, kamar da na ambata, juz'i na 3, shafi na 485. Shi Subhani kamar da yake kiran kansa, wannan suna mara daɗin ji, Allah kaɗai ake siffantawa da Subhan. To amma shi dai, to dama wanda yake kullum Abduwani, Abdu Hussein, Abdul Imam, ba abin mamaki ba ne in sun faɗi wannan. To shi ya yi tamassuki abin da ya kama wasu riwayoyi guda biyu ya samu daga Anas. Ɗaya daga cikinsu Anas yana cewa a ciki sarat Safiyatu lidihiyata fi maqsamihi wa ja'alu yamdahunaha inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, qala wa yaquluna ma ra'ayna fi sabi mithlaha. Mun karanta wannan ɗazu ko? Fa ba'atha ila Dihiyata fa atahu biha ma arada thumma dafa'aha ila ummi, sai miƙa ta zuwa mahaifiyata, fa qala, sai ce aslihi ha, ki kintsa ta. Thumma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Khaybar, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Khaybar, hatta idza ja'alaha fi dhahrihi nazala, har sai da ya sa ta a bayansa, sannan kuma aka samu masauki, aka sauka, aka yi zango, shine nazal, aka samu zango. Thumma daraba alaiha alqubbata, sannan yayi khaima, yayi mata daki, duk akan hanya ana tafi. To wannan riwayar iya nan sai ya ɗauko iya wannan lafazi. Yanzu da Allah wanda ya ɗauko iya wannan lafazi me zai fahimta? Kun ga ya kau da kai daga riwaya, kuma tana nan a Bukhari da Muslim kuru-kuru duka, kuma daga hadithin Anas ɗin na wancan lafazin hallat ɗin bai kula shi ba. An gane? Yau sai ya ji wannan kawai, a shikenan ana tafe akan hanya sai aka yi kaza, aka yi kaza. Yana nan a Muslim wannan. Kuma me dalilin da yasa ya yi riko da wannan? Shine saboda lam yunassa fiha ala istibra'i Safiya, babu nassi kuru-kuru akan cewa ta yi istibra'i. To su kuma dama tunda masokar hadithin da masokar Anas ake nema, ai kaga sun riga sun samu abin da suke so. To yanzu ka ji wani yana gwalo koko akan wannan, sai ka ɗauka in ka koma abin da zaka gani a riwayoyi tabbace abin da suka faɗa ɗin ne kawai, babu ɗaya wancan ɗin. Fawajada fiha fursatan lit-ta'ni fi kutubi al-hadith was-sahabi al-jalil Anas ibn Malik, sai ya samu fursa, ya samu damar sukan littafan hadithi da kuma Anas dan Malik. Wa qad taghafala, ya gafala, aw tajahala, aw tanasa, aw ta'amada, duk zai iya yiwa waɗannan abubuwan guda huɗu. Ko bai sani ba, ko ya kau da kai, ko gafala, ko mantuwa, ko kuma da gangan ya bari. Ala an ko ar-riwayatu allati fiha an-nass ala annahu ko annaha hallat wastabra'at rahimuha. Akwai riwayoyi kuru-kuru da suka yi magana akan cewa Safiya radiyallahu ta'ala anha hallat, ta halatta, ma'ana ta warware, ta fita daga abin da da take ciki na jini. Wastabra'at rahimuha, kuma cikinta ya barranta da cewa akwai ciki, ma'ana mahaifarta tsaftatacciya ce, babu ciki. Walam ya'tabir tariqata ulama al-hadithi fi irad al-hadithi mukhtasaran Fi babin wa iradiha kamilan wa tamaman fi babin akhar. Bai kula da hanyar da malaman hadisi suke bi ba. Duk mutumin da bai san ilimin hadisi ba, to dama babu mamaki ya auka cikin wannan. Shi yasa kuka ga wannan abun ya auku daga irin waɗannan mutanen. Su mustashriqun ba su san ilimin hadisin nan ba, haka 'yan Shi'a ba su san ilimin hadisin malaman sunna ba. Inda sun san ilimin, da sai su wadatu da bayanan da malaman sunna suka yi akan waɗannan hadisai. Sai su ce mun bibiyi waɗannan hadisai, ɗaya wane ne ya ruwaito, yana nan a cikin littafi kaza, ɗayan kuma wane ne ya ruwaito, yana nan a cikin littafi kaza. In muka tashi yin bayani, to sai mu tattara su wuri guda, mu kalle su a lokaci guda, sai a fidda natija. Amma an za ka yi zaɓe, selective abu za ka yi bincike, to kaga kenan ba za ka yi adalci ba a musulunci. Kuma dama in kana son kai, musamman a babin hadisi, malaman hadisi suna da wani abu. Za ka ga wannan, ka karanta Fathul Bari, ka ga yadda ya san Sahihul Bukhari da yadda al-Imamul Bukhari yake aikinsa a hadisi. Akwai inda zai ambaci babi ko ai wani hadisi a wani babin, ya faɗe shi a dunkule, sai kuma can a wani babin daban sai ya kawo maka shi da tsawonsa, saboda a can makasudin da yake so ya faɗa a babin sallah, babin tsarki, babin imani, kaza ya faɗi kaza, sai kuma ya kawo maka a inda ya fi buƙatar a faɗi da tsawonsa. An fahimci abin? Saboda shi yana kallon buƙatar ka ne a wancan lokacin da buƙatar ka a wannan lokacin. To in ka tashi ko sai ka ɗauko hadisan da wancan da wannan, sai ka kalle su lokaci guda, sai ka ce la, ashe abu ɗaya ne ma ya faru. To wannan kissar da haka aka yi mata, da duk ba a samu wannan matsalar ba. To amma malamanmu na sunna sun riga sun yi wannan ɗin, shi yasa kaga duk wanda ya karanta hadisan bai samu wannan rikicin ba. Sai waɗanda suke masu bantsale bantsale a cikin wannan harkar ba su san shi ba, suka zo suka kutsa kai, suka shiga da jahilcinsu, kuma asirinsu ya tonu. Allah ya tsare. Ga wasu daga cikin waɗannan riwayoyi za mu karanto su, mu saurare su. An Anas ibn Malik qala qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Khaybar. Anas yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Khaybar. Falamma fataha Allahu alaihi al-husn, yayin da Allah ya buɗe masa wannan katanga da ganuwa ta Khaybar, dhukira lahu jamalu Safiyyata binti Huyayyi, sai aka bashi labarin kyawun wannan baiwar Allah 'yar Huyayyi ibn Akhtab, wato Safiya. Wa qad qutila zawjuha, kuma an kashe mijinta. Wa kanat arusan, kuma amarya ce. Fastafaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta daga cikin ribatattun yaƙi, li nafsihi, ga kansa. Fa kharaja biha, ya fita da ita, aka bar Khaybar. Hatta balagna saddar Rauha. Ibn Hajar yake cewa da shi da wasu suna cewa saddar Rauha as-sawab, abin da fi shine saddus Sahaba, sunan wurin ne yake cin gyara a nan, cewa a wani wuri ne saddus Sahaba akan hanya in an baro Khaibar kafin a dawo Madina. Sai da muka zo wannan wuri, a ya ce hallat. Kun gani? Hallat, me ma'anan hallat? Sai ta warware daga halinta na haila ko halinta na jini, ta zama ta tsarkaka. Fabana biha. Kun gani? Fa'un ɗin nan ta zo ne bayan me? Bayan hallat. Fabana biha, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bina'i da ita. Thumma sana'a haisan, sannan sai aka yi masa hais. Haisa har yanzu ana yin ta, wani ɗan tuwo-tuwo ne, garin da gari da kuma dabino ake niƙawa a yi kamar nakiya, har yanzu ana yin sa a Madina. Yawwa, shi ne ake ce ma haisa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yasa aka yi masa wannan haisan, yawwa, kamar gumba. To ita da dabino ake yi. A fi nit'in sagirin aka yi ɗan abin nan fata ta dabba, ita ce ta zama kamar sufura da aka ɗora abincin a kai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Anas: "Azin man haulak, je ka kira min duk wanda ka samu a nan kewayen, ku zo za a yi walima." Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi walima. Kun ga wannan riwayar shi Subhani bai faɗe ta ba, saboda me? A cikinta akwai lafazin hallat.
Domin da ya faɗe ta, ai shikenan za a ce a to kai baka da masoka anan, tunda an riga an ce hallat, zancen cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusance ta kafin istibra'i duk bai taso ba. An fahimci abin? Abin da zai baka mamaki, yaya za a yi mutum yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai zaɓi abin da a cikinsa in an bi shi za a tuhumi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yin ba daidai ba, saboda kawai ya soki Anas, ya soki Bukhari da sauran hadisai, kuma ya ce maka ba sukan manzan Allah yake nufi ba? Kuma yana da manduha, yana da hanyar da zai fita daga wannan, shine bi waɗannan riwayoyin da sauran musulmi suka yadda an ce hallat, shi ma ya karɓi wannan saboda kada zuciyarsa ta ɗauki wani abu na tuhuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun hange abin da yake hange? Akwai hatsari ga rayuwar mutum da addininsa a ce saboda kawai ya soki Anas, saboda ya soki Bukhari da Muslim, zai ba da ƙofar da za a kalli manzon Allah sallallahu da yin abin da ba a kyauta ba, kuma har a zo a zuzuta abin, a ruruta shi, a gaya wa duniya, bayan kuma ga abin da aka kaucewa ba a karanta shi ba da gangan da ganganci, kamar da Bahaushe ke cewa. Allah ya tsare. Qala al-Hafiz Ibn Hajar, bayan wannan Ibn Hajar yake cewa fa innal murada bi qawlihi hallat, abinda ake nufi da faɗin sa hallat, ai tahurat min haidiha, ta tsarkaka daga haila. Dan Allah ka zo ka karanta wannan, kuma me kake nema? Yanzu akwai ƙofar da wani zai ce ya soki ahlus sunna cewa sun soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taki mace ba tare da tsarki ba, bayan ga abin da malaman suka faɗa? Ko kuskure ne sai a ce ai alal aƙalla dai mu fassarar da malaman suka bayar kenan, don haka ba mu ƙudurci cewa manzon Allah ya yi wancan abun ba. Kaga ashe a zo a tuhumi ahlus sunna da cewa sun tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu, gaskiya an yi wa ahlus sunna ƙarya. Shi wanda ya faɗa ɗin shine yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan zagin, ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kawai a ƙoƙarinsa don ya discrediting waɗannan sources na musulunci, Qur'ani da sunna da kuma wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa kun fahimci me nake nufi. Yawwa, a Sahihi Muslim, wancan riwayar tana Sahih Muslim, hakanan da Bukhari. A Sahihi Muslim an Anas fi fathi Khaybar, har yanzu yana cewa wa hazamahumullahu azza wa jalla, Allah maɗaukaki ya ruguza Yahudawa, yasa aka ci nasara a kansu. Wa waqa'at fi sahmi Dihiyata jariyatun jamilatun fashtaraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sab'ati ar'usin. Wannan mun karanta shi a baya ko? Thumma dafa'aha ila Ummi Sulaimin. To kuji, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙa wannan kuyanga, ya miƙa wa Ummu Sulaimin. Wace ce Ummu Sulaimin? Mahaifiyar Anas, kuma da ita aka fita Khaibar. Tusanni'uha lahu, ta kintsa masa ita, wa tuhayyi'uha, dan ta gyara masa ita. Qala, yace wa ahsibuhu qala, ina jin ma cewa yayi wa ta'taddu fi baitiha, ta sa ta tayi idda a ɗakinta. Ɗakinta nan ana nufin khiba'iha, kamar da Alqadi Iyad ya fassara wannan a cikin Ikmalul Mu'lim, yace abinda ake nufi da fi baitiha ana nufin khiba'iha, a tantin Ummu Sulaimin, tunda duk akan hanya ake. An gane? Yawwa, a tantin Ummu Sulaimin. ثم دفعها إلى أم سليم تصنعها له وتهيئها. قال وأصبه. قال وتعتد في بيتها، وهي صفية بنت حيي. أخرجه مسلم. وأن ينن أتكن صحيح مسلم عن أنس من طريق ثابت البناني، دقا هنير ثابت البناني. وقد أغفلها السبحاني، وأن جعفر السبحاني يواتسيد وأن إتما بكاو تبا. من جوانا guda biyu shine yake cewa wa qawluhu ta'taddu fi baitiha al-maqsud bihi al-khiba, kamar ne na kawo mana. Ibn Hajar ya ambaci wannan, Alqadi Iyad shi ma ya ambaci wannan. Dama mun kusa gamawa. Kun fahimci wannan? Mu tsaya kan waɗannan riwayoyin saboda lokaci yayi. Alal aƙalla ƙuru-ƙuru lafazin hallat ɗin nan ya zo. Yanzu akwai wata buƙatar wata shubuha? Babu. Thumma natasa'al, sannan zan mana wata tambaya za ta yi mana amfani akan wannan. Don Allah, lokacin da aka yi wannan abubuwa, Da waye da waye da suwaye a wurin lokacin da aka yi wannan abu, tafiyan nan ta yaƙin Khaibar, suwaye suka shaide ta? Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safiya ita kanta, ko da sahabbai mazansu da matansu baki ɗaya. A gefe guda akwai guntun Yahudawa da ba a kashe ba, suna nan sun san me ake yi, ko akwai guntun mushrikai suna nan suna jin labarin da ake. Akwai munafikai na Madina da suka fita suna ɗauke da labarin me aka yi a ina, a wuri kaza, a wuri kaza, duk an yi kaza. Kun fahimci wannan? Amma duk wannan abin da ya faru babu wani mutum. Yanzu ku ɗauka a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan abun, ya sadu da mata ba ta gama idda ba. Dan Allah, su waye farkon waɗanda za su ɗauki wannan labarin su yi murna da shi? Munafikai suna nan. Yahudawan ma za su sai an musu ƙwace, an musu fyaɗe, an musu kaza. To dan Allah, abin da ba Yahude bai faɗa ba shine yanzu a Kano a samu mutumin da zai faɗi cewa manzon Allah sallallahu ya yi fyaɗe ga Safiya. Ba Yahudan ma bai faɗi wannan ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wannan abu? Ta nan za ka fahimci da sisa da sharrin da ke cikin wannan harkar da ake nema a kwakwalo ta daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ce munafikai sun yi magana akan tuhumar Aisha akan hadithatul ifki. Ba shi yasa muka samu ayoyi, Allah ya saukar da ayoyi aka wanke wannan zancen ba? An yi wannan ko ba a yi ba? An yi shi. Yanzu inda munafikai suna da wannan labarin cewa ga abin da ya faru da Safiya, fyaɗen ne ko mai akai ko mai akai, za a bar wannan zancen a ce ba a rubuto shi ba a cikin hadisai? Ba zai yiwu ba. Munafikai ba za su bar wannan chance din ba. Haka nan Turawan tuntuni da Yahuda sun rubuta a cikin littattafansu cewa ai an yi kaza ma an yi kaza. Ni dai shaida ne, na karanta Encyclopedia Judaica na Yahudu, 18 volumes ne, suna nan kima-kima. Kuma a ciki akwai tarjama da labarin duk wani wanda da asalinsa ba Yahudi ne musulunta, sai da suka kawo shi, su Abdullahi ibn Salam, su waye, duk sun kawo da tarjamarsu, har da Safiya ɗin. Kuma babu wannan zancen a ciki, bal yabo suka yi akan zaman da ta yi gidan Annabi da riƙon da aka yi mata. To amma a yanzu gashi sai a samu mutum shi yana dangana kansa ba Yahude ba, yana dangana kansa ga musulunci, amma kwaɗayi yake a samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai daidai ba akan Safiya, ya mata kaza, ya mata kaza, saboda kawai yana so ya ci mutuncin sahabban da suka ruwaito wannan labari a cikin littattafai, kuma ya ci mutuncin su littafan hadisai din. Kun fahimci sharrin da ke cikin wannan zance? Allah ya tsare. Don haka wannan ga maganar Zainab, auren Zainab, shi ma ba an kawo, sun kawo maganganu akai ba. Duk Allah ya wanke, ya ba mu labarin cewa yayi wannan ne don a rushe shari'ar mene, halaccin tabanni. Don haka an rushe shi. Allah maɗauki ya tsare mutuncin manzansa ta kowace hanya. Inda akwai waɗannan irin labaran, da an same su ta hanyar maƙiya, ba ta hanyar waɗanda ba maƙiya ba. Kuma sannan bugu da ƙari, mu cike da wannan kuma ya zama a kansa za mu tsaya. Kissar Abu Ayyub al-Ansari, Al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito a cikin Al-Mustadrak cewa Abu Ayyub al-Ansari zuwa yayi wajen tantin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan ya kwana. Ran da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan an Safiya ta fita daga ta yi tsarki din, Ummu Sulaimin ta kawo masa ita. A wannan kwana ɗayan da ya yi a wannan daren, Abu Ayyub al-Ansari ya kwana a ƙofar tantin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da takobinsa. Washe gari da aka tashi sallah asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fitowa, Abu Ayyub al-Ansari ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hakikatan, sai ya kabbara, yace me ya faru? Sai ya ce ai, yace ku yanga ce fa, ko in ce budurwa ce, bata daɗe da barin addininta ba. An fahimta? Ma'ana bata daɗe da barin addininta ba, kuma ka kashe mata miji da uba, ma'ana da babanta da mijinta a hannunka suka mutu, ka zo ka keɓe da ita. Shi yasa na zauna ina jira in wani abu zai faru in shigo ciki in tsare rayuwarka. To yanzu inda a ce wani abu saɓanin wannan ya auku, ai.
Da shi ya kamata a kawo mana, ko ba haka ba ne? Inda wani abu ne mummuna da shi za a kawo. To gashi an kawo wannan mai kyau din da ya tabbatar da cewa Safiya mata ce ta hakika, ta yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba fyaɗe aka yi ba. Wadda jiya jiyan nan mijinta da ɗan uwanta an kashe su, ko in ce a 'yan kwanakin nan babanta ba a daɗe da kashe shi ba, kuma ga shugaban al'ummar da ta kashe, bal shi ne ba da umarni aka kashe. Inda tana da wani abu a zuciyarta, ai a wannan daren za ta yi amfani ta yi harin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abu Ayyub al-Ansari bai gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki wannan mataki, ya zo ya kwana da takobi zararre a ƙofar tantin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan hanya. To ina ga mu rufe da wannan kissa din, sai tambaya ta gaban Allah ya kai mu zama na gaba, sai mu ji mecece tambayar da kuma amsar da malamai suka bayar a kai. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara kimsa mana tunani mai kyau da tabbatar da mu a tafarki madaidaici. Allah ya ƙara tsare addininsa, Allah ya tsare manzansa, Allah ya tsare mana littattafanmu na musulunci da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mutuncinsu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.